Akwa Ibom, Oyo da ke jihar Rivers, inda Akwa.
Akwa Ibom State, Akwa Ibom State. Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Sharu Kamba. Ni ainihin ɗan jihar Kebbi State ne a garin Kamba. Yes. Kuma ni ne shugaban 'yan canji na Akwa Ibom State. Muna wannan sana'a na Akwa Ibom State, gaskiya ba mu da wani matsala wanda yake shafan mu tsakaninmu da su 'yan ƙasa ko kuma yadda muke kasuwanci. Muna da kyakkyawan dangantaka tsakaninmu da mutane, da 'yan ƙasa ko kuma waɗanda suke zuwa muke kasuwancin tare da su. Gaskiya tun dai ina tun lokacin da suka zaɓe ni suka bani ciyaman, ni ban taɓa experience ɗin wani difficulties ba wannan kasuwancin namu. Ina da kyakkyawan haɗin kai tsakanina da su executive ɗina, don executive ɗina mun haɗu da Hausawa da Inyamurai, don saboda kasuwar tamu ce gaba ɗaya da mu da Inyamurai. To gaskiya ina da goyon bayan kowannensu a cikinsu, kuma muna kasuwancin mu alhamdulillah lafiya lau, ba wani tsangwama.
Ranka ya daɗe, ko me ya jawo aka baka ciyaman?
To wannan, well, ba wani abun da ya jawo suka bani ciyaman, kawai sun yarda da cewa sun ga cewa zan iya shugabanta su, shine sa suka bani, suka ce in zo in jagorance su.
Aƙalla an kai shekara nawa?
At least yanzu za mu iya kai shekara 6.
Daga fara jagorancin zuwa yanzu, kowane ci gaba ka ba wannan ƙungiya?
Eh to, alhamdulillah, akwai ci gaba da yawa wanda muka samu, don ƙungiyar tana nan for more than 30 years. Amma a shigowar mu mun yi ƙoƙarin mun yi mata rijista. Yanzu muna da rijista with the CAC, wanda yake muna da damar mu yi operation within the state. Ya ga ai ko wannan ma ci abin nan a gaba ne. Kuma mun yi wa ƙungiyar certificate. Kuma muna zuwa ziyartar shugabanni kamar security am agent waɗanda yake don saboda mu samu kyakkyawar dangantaka tsakaninmu da su. Wanda yake kuma alhamdulillah duk kowannensu suna ba mu goyon baya 100%.
A kan kanka, wani irin ci gaba da nasarori ka samu daga fara wannan kasuwancin kawo yanzu?
To ci gaba kam alhamdulillah, don zan iya ciyar da iyalina, kuma kin ga alama dai da a shagona ga kaya nan na sayarwa. Alhamdulillah, da akwai ci gaba da yawa wanda yake.
Bayan wani business ɗin kake yi kamar
Bayan harkar canji, ai kin gani ina sayar da kaya ne. Ko da canji ko babu canji, ni dama ɗan kasuwa, dama wannan sana'ar nake yi kafin su su jawo ni su ce in zo in jagorance su. Kuma har yanzu ban ma barta ba, ina sana'a. Kuma ina da wani shago can inda ake ɗinki. Ga ina ɗinki, ina sai da yadi, kuma ina yin canji.
Wani shawara kake ba da ita ga al'ummar da kake jagoranta?
A kowane lokaci a shawarar da muke ba wa mutanenmu a cewa nan mun zo ne a matsayinmu na baƙi. Kowa ya tsaya ya yi ƙoƙari ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya yi. Babu cin amana, babu neman rigima. Kowa ya tsaya a kan matsayin shi. In kwastoma in ya zo ku yi business ɗinku, harkan shi ka ba shi, kai ma ka wai karɓi naka. So shi ne dai abin da nake ta yawan ba wa mutanenmu shawara cewa kowa, don mu musulmai ne. Bai kamata ba mu zo mu dinga nuna musu waɗansu halaye waɗanda ba masu kyau, don musulmi ba a san shi da waɗannan halayen ba. Shi musulmi an san shi da halaye masu kyau. Kuma tun da Na'am?
Me yake kawo muku koma baya? Me yake kawo muku koma baya?
Na gaskiya ba mu da wani abun da yake kawo mana koma baya, don kullum mu muna ganin ci a gaba ne. Ban ga wani koma baya ba a cikin harkokin mu.
Matsalar gurɓatattu haka masu kawo abu na jabu ta fannin ko hanya canji ko canjin wani abu?
Yes, tabbas muna samun waɗannan matsalolin ɗaya biyu wanda yake EFCC suna taimaka mana, don sun ba mu shawara cewa duk wani wanda muka gani ya zo da waɗansu kuɗaɗe jabu waɗanda ba masu kyau ba, kar mu bar shi ya tafi. Kuma muna da record da yawa waɗanda yake mutane sun zo mana da jabun kuɗi, mun zaunar da su, muka yi musu wayo, muka kira EFCC ɗin, suka zo suka tafi da su.
To yanayin hada-hadar canji in ka kwatanta da kamar nan da arewa?
Wai ba a haɗa canjin mu nan kamar da Abuja ko da Lagos, don nan ƙaramin wuri ne. Ƙila don kamar ni ɗin ma da yake a ciyaman ɗin ne, wata rana ma ƙila ma sai in wuni ma ba ma sai komai ba. Don babu kasuwar hada-hada ɗin, babu canji a nan sosai kamar yadda suke a waɗansu garuruwa kamar Port Harcourt, Cross River da.
Da dai sauransu a can, don nan ƙaramin wuri ne. Kasuwanci namu dai muna ɗan yi ne gwargwado dai mutum ya samu abin da zai rufa wa kanshi asiri.
To yanayin kasuwancin ku na gwalagwalai haka da
Kuma alhamdulillah. Eh to, gwalagwalai akwai waɗanda suke su wannan sana'a su ce. Ina sa ran zan gayyaci ɗaya daga cikin su, ƙila shi zai iya yi maka kyakkyawan bayani game da wannan, don ni sana'ar gold ba sana'a ta bace. Wannan da na maka bayani shine nawa. To ga in na shiga na yi.
Akwai abubuwa mabambanta a wannan kamfani mai albarka. Za mu so mu ji, shin akwai sunan kamfani ne ko a'a shago ne? Kuma wane irin nau'in kayayyaki kake gudanarwa a kamfanin bayan canji?
Sunan kamfanin yana da suna, muna kiran shi da Kamba Fabric. Kamba Fabric, that is the name of the company, Kamba Fabric. Kuma kamar yadda ke gani, muna sai da shadda, muna sai da atamfa da sauransu. Da kuma wannan yadin trouser South South, South South, wanda 'yan ƙasa suke ɗinka, suke amfani da shi su ɗinka.
Ko akwai wata hanya da za a bi ga wanda ya kalli shirin ko da zai sha'awar mu'amala da ku ta fannin
Na'am?
Ko akwai wata hanya ko da wani zai ga shirin da sha'awar mu'amala da ku ta fannin kasuwancin sa yake so?
Gaskiya hanya kawai shine ta number na kawai. In Allah ya sa mutum ya gani ya neme ni, muna iya yin business da shi, muna iya yi da shi. Na'am, number na, okay. Ina ganin number bai kamata in ba da shi on air ba ko ba dama. 08068707032 shine number na wanda yake ake samu na a WhatsApp ko a menene. Wannan shine number na wanda ake samu na da shi.
Kuma a iya jihar nan kuke dealing da kwastomomi ko kuma A iya nan kuke dealing da kwastomomin ku, ko kuma ko daga ina mutum ya ga kayan ku yana sha'awar mu'amala da ku zai iya?
Na'am? Well, kamar waɗannan kayan da mun fi mu'amala da mutane a nan wajen da a state ɗin, kamar daga local government ko kuma zuwa nan a cikin gari nan, su ne dai suke zuwa suna patronizing namu. Ba mu da wani wanda muke turawa kaya a waje ko wani wuri haka nan.
Amma ko da wani zai ga shirin nan kuma ba inda yake ba?
In za mu iya yi da shi ba. In ya nemi cewa mu yi da shi, ya ba mu address, ya ba mu komai, za mu iya mu tura mishi waybill. Ko ina ne a Najeriya yanzu za ka iya ka tura saƙo, zai je.
Mun gode.
Kuma da na gode.
A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da ciyaman na wannan kasuwa mai albarka. Ranka ya daɗe, mun gode.
Sana'ar bangon fawa, fatauci, gwari da kuma sauran masu sana'ar gona. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Akwa Ibom, Oyo da ke jihar Rivers.
Uyo.
Inda muka nasarar Akwa
Akwa Ibom State, Akwa Ibom State.